Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji wasu batutuwa a dangane da halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma batutuwa a dangane da lamarin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da mulkin nasa, inda a yanzu haka, mai sauraro, ga labaran kai tsaye domin ka saurari rahotannin ka ji yadda kanun labaran suka kasance. Sannan kuma na san cewa, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka tsaya ka saurari rahotannin, kuma za ka bayyana ra'ayinka akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mu soma labarin namu da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya wata haɗuwa tare da kwamitin kula da taimaka ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, inda suka yi raskana na adadin mutane 1,424,746 da ke buƙatar agaji. Gwamnati ta kashe kuɗi kusan miliyar 7 a aljihunta saboda sayan abinci da sauran kayayyakin amfani na rayuwar yau da kullum. Daga nashi ɓangare, ministan matasa, motsa jiki da raya al'adu, Abdurrahman Amadu, ya karɓi rahoton aikin da kwamitin na da aka kafa domin kawo gyara a matsalolin da ake fuskanta a kokowar gargajiya. Domin jin ƙarin bayani, ga shugaban kwamitin alƙalan, Muhammad Mustapha, da ƙarin bayani.
Kwamiti dai wannan, minista mai kula da harkar wasanni shi ne ya sa wannan kwamiti, kuma aka ba mu kwana 45, aka ce mun kare wannan aiki. Mun zo mun ɗauko tsohon kundi wancan wanda muka yi kokowa Agadas da shi, shine na ƙarshe. Aka ɗauko, akwai ƙuduri 44 gare shi a ciki, guda guda guda, kowanne a karanta. In an zo guri a duba a ga wanne guri ne yake da matsala, saboda a samu a gyara. Don haka haka muka yi, aka gyara daga ƙuduri na ɗaya har zuwa 45, sai da muka bi su guda guda aka gyara. Yanzu cikin gyaran da muka yi, sai suka komo ƙuduri 25 muka dawo a zama na yanzu. Inda dai gurin da suke da matsala, wanda yake kawo mana matsala cikin kokowa, nan ne dai aka samu aka taɓa. Na farko abin da zan cewa matsala babba wajen lokaci ne. Yau sai ka ga kokowa an kama ta, ɗan kokowa biyu, sai a yi awa 1, awa 1 da rabi, awa 2, mutane suna ta kal har mutum ya gaji ma me ya zo yi. In ka duba da kokowa nan da nan minti 2 ne manyan wancan da aka sani da sun ƙare. To yanzu sai muka ɗoka daga an fara kokowa, minti 5 gida biyu ne na kokowa. Cikin wannan minti 5 kin na farko, In ɗan kokowa ya samu ya yi kayi, za a ba shi ɗigo 5, point 5 kenan. A da point 3 ne ake ba da. Me in ka wuce har aka je hutu na minti 5 aka dawo ka kada, point 3 za a baka. Kenan nan ana so a samu kuzari wanda da an kama minti 5 na farko ka kada kuma ka samu point, tunda point in aka tattara in an je a ƙarshe yana ba da coupe wadda ake so na meilleure équipe a ƙarshe. Na biyu, wajen lokacin da na gaya ma an zo an ariye kwana sati guda na kokowa, yanzu wanda suka yi saura masu rai wanda za su taya neman takobi. To wannan gurin kaga da sai a zo a yi awa 1, awa 2 ana ta kokowa guda. Yanzu babu shi, tunda mun tahi coupe kin shugaban ƙasa a Zinder ya kawo matsala, muka zo Dosso coupe kin ministre an samu matsalar nan. To don wannan minista ya ce to wannan kundi namu a zo a gyara shi. Yanzu daga an zo phase finale, minti 10 gida biyu ne ɗan kokowa gare shi. Quart de finale, demi-finale, troisième, quatrième place da finale ita kanta ma minti 10 gida biyu ne. Kuma ban da shi, yanzu ko a finale ne akwai kashedi. Ka san da da an yi kwana 7 kashedi ya ƙare aiki. Shikenan, har ka samu takobi ka ci sai ku yi awa 2, 3 kuna ta kokowa babu kashedi. To yanzu an tsaida babu wannan. Da an zo minti 10 za a baku na kokowa. Minti 10 nan na kokowa, in kun samu kun kada kakin minti 10 sai a ba da kayi. In ba a kada ba za a ba da hutu na minti 2, a komo minti 10 na kokowa. Cikin wannan kokowa da za ku yi, ko ku kada ko wani a ga samu wanda ya yi wani kuzari, kenan za a ba wancan kashedi ƙarshen minti 20, 10 gida biyu kenan an ba da kayi. In an ga kokowa ta ja, wancan ya ja, zarumai ne, kowa yana gangara ana ta yi, babu kashedin, ko kuma kashedin an samu wancan yana da guda, wancan yana da guda ko biyu, a ƙarshe ana iya ƙara muku minti 10 na ƙarshe. Sai cikin wannan minti 10 na ƙarshe, ko a kada ko wanda baya kokowa a bashi kashedi, daga nan kokowa ta ƙare. Ko da kashedi ne a yanzu ka ci takobi, ba wai sai mutum baya da ya ɗauka ya kada ana ta sai an kada, a'a. Yanzu ko finale aka zo, in dai ba ka da kuzari, wancan ya yi kokowa, ka samu kashedin ka ɗaya, har aka ƙare minti kin nan 20, kawai ka faɗi, sai a ba wancan takobi. Kaga cikin gyara wanda aka kawo. Na uku zan ce ma combat mai gyare-gyare. Ka san ana sa ɗan kwamiti kokowa sai a gyara. Da an yi kwana 2, 3 ana yi ta kirki, cikin kwana 4, 5, 6 shikenan wani abokin shi ne suka gamu kawai sai a riƙa gyare-gyare. Ita ma wannan an ɗauki mataki a kanta don a tsaida gyare-gyaren nan. Kwamitin ma da kan shi, ka san da tsakin 'yan kokowa ne ake sawa, wannan yanzu babu shi, an hudda. Yanzu kowanne an ɗauko, akwai tsohon ɗan arbitre, akwai tsohon entraîneur, akwai représentant kin ministère, tsahin 'yan kokowa cikin a ce suka ce sun san kokowa, an ɗauki mutum guda uku an sa. Kenan yanzu mutum bakwai ne cikin kwamiti na combat truqué. Kuma an ɗauki, da sai a tsaida mutum ya yi kokowa gangam, a tsaida shi a ce an ba shi shekara 1 ko 2, sai a zo daga baya manya sai su zo na jihar su ko a ce a bari a zo a ga manya a gyara. Gobe an ce aka tsaida ga jama'a an gwado an tsaida shi shekara guda, sai ga nan da sati 2 ko 3 baya an zo an maido shi ya yi kokowa. To yanzu babu ita. In aka yi kai kokowa banza ta toge, aka gane da kai na aka faɗi an tsaida ka shekara 1 ko 2, to ka tsaidu. Babu yanda za a yi a komo dai nan ministar wajen su, an ka a yanda mai girma minista ya faɗa, a komo nan a zo a yi belin ka komo kokowa. To kaga yanzu cikin wadda ake yanzu kuma don a samu samari masu kuzari, duk ko an kada ka so guda, duk da sahiya daga kwana na biyu, na uku, ka gamu da wani ɗan kokowa na wata jiha mai rai ka kada, za a an baka jika 50, wannan tukuicin ka ne. Wan shekare ka sake zuwa ka ɗauko wani mai rai, wancan jiya an baka jika 50, yanzu za a ƙara maka 25 sama, sai ta komo 75. Wan shekare ka ƙara gamuwa da mai rai, in Allah ya taimake ka, sai a ƙara ma cikin kwana na huɗu, na biyar ka samu jika 100. Kwana na shida haka, kullum 25 biyar take hawa har sai ta kai ƙarshe. Kuma aka ce ɗan kokowa wanda ya faɗi, wanda ke da faɗuwa guda, kullum shi ya gamu da masu rai ya kada su, ko kuma in ya gamu da wani mataccen ma wanda ya faɗi ya kada shi. Aka ilga da ƙarshen kokowa aka ga yawan kayi wanda ya kada masu rai, ko kuma kayi guda guda, aka ɗauki moto, inji zunzurutu moto aka saye aka ajiye wanda za a bashi tukuicin shi ne. Kaga nan an kawo canji da yawa cikin al'amurkan nan saboda kokowar nan ta samu ta ci gaba. Mutane da masu shawa kokowa wa'an suna ja da baya, Tunda abu ya yi yawa, ka zo minti awa 2 har mutum ya yi bulaguro daga nan har ka je Dogon Dutse ka sauka, wa'ansu suna nan suna kokowa ba su kare ba. To don wannan abin aka kawo canji ciki. Har da délégation in ta zo mutum 50 ne da, amma yanzu kundi an duba an ce an ƙara wajen mutum 60, kowace jiha mutum 67 za ta kawo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda batutuwa da al'amura suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika na san cewa mai sauraro wasu da yawa sun bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suka ji labaran suka kasance a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara? Haka zalika wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, a dangane da yanayin yadda yake gudanar da mulkin tasa a ƙasar Jamhuriyar Nijar? A yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana murna da farin ciki ganin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma yake kawo mata ci gaba 100% a dangane da lamarin halin da ake ciki na 'yan ta'adda da rashin tsaro a ƙasar. Amma a halin yanzu komai ya fara daidaituwa sakamakon mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Haka zalika na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahotannin, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Mu dai muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.